To fa wata sabuwa, asirin ƙasurgumin wani ɓarawo ya tonu, inda ya sace wata babban mota a gidan gwamnatin jihar Kano. Shi dai wannan ɓarawo lallai ya yi zamba cikin aminci, domin ya daɗe yana aiki a fadar gwamnati ta jihar Kano, wanda ya kwashe sama da shekaru 20. Amma duk wannan zaman da ake shi, ashe yana zaune da mutane ba don Allah ba ne, yana nan yana fakonsu domin ya aikata musu sata. Asirin shi ya tonu ne bayan an tafi sallan asuba, inda ya lallaɓa ya ɗauke motar gwamnati ya fita da ita, domin dai ya je ya sayar da ita ya samu kuɗaɗe. To daga ganin haka a wannan lokaci gwamnatin Kano ta ba da sanarwa, inda aka ce duk wata hanya da ke shigowa Kano da wadda take fita Kano, lalle jami'an tsaro su rufe wannan hanya domin a tabbatar da cewar ba a fita da wannan motar jihar Kano ba. Haka kuma ta faru, dandanan ko'ina aka kukkulle. To ganin cewar wannan ɓarawon duk wata hanya da yake tunanin zai bi an riga an kulle ta. To daga nan ne sai ya samu wani guri ya je ya ɓoye wannan mota. To amma duk da wannan hikima da ya yi, Allah bai rufa mai asiri ba sai da asirinsa ya tonu. Amma kuma kafin asirinsa ya tonu, lalle rundunar 'yan sandan jihar Kano akwai wanda suka kama suna zargi da cewa lalle shi ne ya yi wannan sata, inda ya kai kwana 3 a hannunsu kafin a kama asalin ɓarawon wannan mota. To amma kuma daga baya bincike ya bincike, ko da wani lokaci sai gashi kuma Allah ya tabbatar da gaskiya kamar yadda ya saba, inda aka gane cewa lalle wancan da ake tsare da shi kwana 3 ba shi ne ya yi wannan sata ba. Asalin ɓarawon kuma sai gashi ya bayyana, wanda ba a taɓa zargin cewar shi ne ya yi satan ba, sai gashi kuma shi ne aka kama da wannan laifin sata, inda aka saki wancan wanda ake zargi, aka kama wanda shi ba zarginsa ake ba ya amsa da bakinsa lalle shi ne wannan ɓarawo. Abin da zai baka haushi, shi dai wannan ɓarawon gashi ba yaro ne ba, magidanci ne wanda aƙalla ya kwashe shekaru 50 a duniya, yana da mata, yana da 'ya'ya, har da jikoki duk yana da su. Duk irin wannan shekarun da Allah ya bashi, wannan mutumin bai yi amfani da su ta hanyar da dace ba, wanda ya kamata kamar shi yanzu a matsayinsa na ɗan shekara 50, ya kamata a ce in ya ga 'ya'yansa da matansa ko jikokinsa ko wasu 'yan uwansa za su irin wannan aika-aika, shine ya kamata lallai ya musu faɗa. To amma kuma wannan mutum sai ya zamanto shi ba haka yake ba, a'a shine da kanshi aka kama shi ya zo yayi wannan rashin hankali. Duk mutumin da aka ce ma yau ya shekara 50 amma bai daina ha'intar al'umma ba ta ɓangaren sata ko cin bashi ko kuma neman rigima, to wannan shekarun nasa kwata-kwata ba su mishi amfani ba, kuma a duniya ba zai amfana da kansa ba, in an je lahira kuma ba zai amfana da kansa ba. A duniya ya zo a wofi, a duniya ya zo a banza, a lahira kuma zai koma a wofi. Domin yanzu wannan mutumin da yake a matsayin ɗan shekaru 50, yanzu a ce an kama shi da irin wannan aika-aika, na farko kaga mutuncin shi zai zube, mutuncin 'ya'yansa zai zube, jikokinsa duk mutuncin su zai zube. Sannan kai ko anguwa ɗaya aka ce kuna tare da wannan mutum aka ba da labarin cewar ya yi sata, kai kanka abin zai ɓata ma rai. Tunda yanzu asirin shi ya riga tonu, kowa ya san fa ba yafe mai za a yi ba, gidan yari za a je a kai shi a ɗaure shi, wanda kuma yanzu ba san ko hukuncin shekara nawa za a yanke mishi ba. Amma da ya haƙura da albashin da ake biyan sa, to kaga da ya samu zaman lafiya 100%. Yau da ka je ka ɗauki kayan wani duk halin da ake ciki, gwanda ka je ka sata, ko da mutum zai zage ka, na san dai duk tsiya bai isa ya dake ka ba, tunda bara kai ba sata ba, kuma duk duniya babu wanda ya fi ƙarfin ya je neman taimako, kuma duk duniya duk kuɗinka za a iya taimakon ka, kuma duk talaucinka za ka iya taimakon wani. Ita haka rayuwar duniya take, duk wani wanda ba Allah ba to yana buƙatar taimako, haka take ko ya so ko bai so ba. To amma a ce ka je ka ɗauki kayan wani, wannan babu wanda zai karɓi uzurinka, tunda da dama irin waɗannan mutane wanda za ka ga sun kai shekaru 50, idan ka su a gidan yari wani lokaci za ka iya tausaya musu, ka ga mutum dattijo kamar wannan a ce lallai ga shi yanzu yana gidan yari, sai ka rasa shin wannan menene zai aikata. To lallai wasu abubuwan da suke aikata kenan, irin wannan son zuciya kawai, ɓacin zuciya. Domin ko da wani lokaci idan mutum ya tsaya ya riƙe gaskiya, to ba zai hana ya kai inda yake so ya kai ba. Amma duk wanda ya ce lallai zai riƙe son zuciya irin na wannan mutumin, to gaba ɗaya zai lalata rayuwarsa. Yanzu duk wannan shekarun da ya yi yana abin alheri, ka ƙaddara ƙila tun da ya taso yana yaro Ba a taɓa jin ya yi wata sata irin wannan ba. To amma yanzu za ka ga duk abin da ya taɓa da yi, duk abin da ya mallaka a rayuwarsa, za a ce ai lalle na sata ne. In ta kama ma yanzu in yana da gida, 'yan sanda za su iya ƙwace wannan gida, domin dai za a ce lalle dukiyar mutane ne ya je ya sata. Yanzu wannan kuɗin kuma in an ƙwace gidan a sai da shi a zuba a baitul malin gwamnati. Shin waye ya jawo ma kansa? Shi ya jawo ma kansa. Shi yasa ko da wani lokaci Hausawa suke cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Wannan maganan kowa ya san gaskiya ne. Idan ka zauna lafiya, babu wanda ya isa ya ci mutuncinka ko ya wulaƙanta ka. Amma idan kai abin da za a wulaƙanta ka, to dole jama'a su wulaƙanta ka. Domin shi yanzu wannan abin da ya lalle abin da za a wulaƙanta shi ne, domin da irin wannan abin da wannan bawan Allah ya yau kwanna a waye gari a ce mutuwa yi, sai ya fi ma mutanen anguwan su kansu sauƙi, sai ya fi ma 'ya'yansa sauƙi, haka matansu ma sai ya fi musu sauƙi. Domin yanzu kai idan an ce wane laifin menene aka kashe gidan yari, a matsayin ka ɗan ɗansa, kai sai ka ji fitowa kunyar ka faɗi wannan abu. Duk da dai wani lokaci ko da mutum zai faɗa, zai nuna cewa lalle amma mahaifinsa sharri ne, abin da ya aikata ba gaskiya ne ba, kawai an ɗora mai laifin da bai ji bai gani ne ba, abin da zai faɗa kenan. To amma tun da abu ne wanda aka sa shi a kafafen sada zumunta kuma aka hira da wannan mutumin ƙuru-ƙuru, ko da ka ce an mai sharri ne, kowa ya san magana banza ce, kai ma ba gaskiya ka faɗa ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Ranar 11 ga watan 11 na wannan shekara ta 2025 mun samu rahoto daga gidan gwamnatin jihar Kano akan cewa akwai mota Hilux fara da aka sace ta. Bayan an shigar da wannan rahoto, mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, kwamishina na 47 a wannan jiha, CP Ibrahim Adamu Bakori PhD, ya ba da umarnin ƙara faɗaɗa sintiri, sannan kuma da toshe duk wata hanya ta shiga da fice na jihar Kano, da ba da umarnin lalle-lalle duk inda wannan mota take a dawo da ita, a kamo kuma waɗanda suka yi wannan aika-aika. Wanda da aka gudanar da bincike a yau ɗin nan 12 ga watan 11 na wannan shekara ta 2025, aka kama wani magidanci mai suna Yawo Inuwa Gezawa, ɗan kimanin shekaru 50, wanda bai wata wata ba aka ta sake ya je inda aka ajiye wannan mota a unguwa uku 'yan awaki, aka ɗauko mota, wanda ya tabbatar da cewa tabbas motar nan fa ba shine direban ta ba, kuma shine ya ɗauki motar nan daga gidan gwamnati zuwa waccan unguwa tsawon kwanaki 3, wanda wannan lokacin yanzu haka yana hannun 'yan sanda kuma ana gudanar da bincike akan wannan lamari. Me sunanka?
Yawo Inuwa Gezawa.
Shekarunka nawa?
50.
A ina kake da zama?
Gezawa.
To ga ka a wajen 'yan sanda, me kai aka kamo ka?
Abin da na yi, na yi kuskure, na yi kuskure, Allah ba da haƙuri, na yi kuskure. Allah ne ya ƙaddara haka. Na ɗauki mota ranar Ladi misalin ƙarfe 5:30, bacin mun yi sallah. Ya kasance na fita da mota na tafi Na'iba. Na ɗauki lemo da ayaba na kai kwanar dawaki, na dawo, na zo na ajiye mota, na tafi gida.
A ina ka aje motar?
A nan unguwa uku.
Motar wai ta waye?
Ta gwamnati ce. Ta gurin aikin.
Waye direban mota a gidan gwamnatin?
Isha'u ne. Isha'u ne wani.
To lokacin za ka ɗauki motar tasa ka gaya masa?
Wallahi tallahi shine babban na yi kuskure.
Kai kana da mota ko baka da ita?
Ni ina da mota da a cikin gida nake jan yaran deputy gwamnati.
Me yasa da ka tashi ɗauka a mota a government house ɗin, me yasa baka ɗauki kai wacce kake ja baka je ka ɗauki ta wani?
Ai ban da mota famunan yanzu. Ban da mota famuna. Tun da aka karɓe ta nake zaune, sai dai a kira na in ja wannan in ja wannan.
A ina ka samu ɗan makulli?
A ofis yake, a ofis ɗin nake kwana dama.
Na?
A ofis nake kwana.
To kai me kai ka ga aikata wannan abu?
Wallahi tallahi billahi lazi Allah ya kaddara haka, na yi kuskure, na yi kuskure, na yi kuskure.
Da gurin wasu aka kai motan bayan ka ɗauka?
Lokacin da na ɗauka na je kwanar dawaki, bacin na kai lemo daga Na'iba, na zo na ajiye ta gurin Yusuf. Na baiwa Yusuf, na ce ga mukullin nan, amana ka ajiye mu. Shine yasa inda ma muka ɗauko ta tun da ya ajiye ta a nan ba a kuma taɓa ta ba.
Kai baka yi tunanin cewa ɗan uwanka direba da aka kama shi aka je aka kulle shi ana bincike akan sa, ko tausaya masa ba za su kai ba, da kaga kwana ɗaya ba za ka ɗauki motar ka mayar masa ba?
Lokacin ranka da ina san akwai gyara ma a motar, saboda ba a ma fita da ita a lokacin.
Shekara ka nawa kana aiki a gidan gwamnati?
50.
Na shekara ka nawa kana aiki a gidan gwamnati? Kana tuƙi?
Na kai 20.
Na?
Na kai 20.
To kai yanzu in an kalle ka da girman kai, abin da kai dan ka kyauta kenan.
Wallahi ranka daɗe, ban kyauta. Ban kyauta ba wallahi.
Yanzu da wani ido za ka kalli abokin aikin ka wanda yana can a kulle, ba dan Allah ya sa an kamo ka da motar ba, da yanzu za a yi ta bincike a kansa.
Wallahi tallahi, tun ma kafin dama ma ina da niyyar zan fita in ɗauko motar, ya kasance a nan muka yi magana da shi, na ce masa Allah ya kiyaye.
Ka taɓa irin wannan halin a baya a tsawon wannan shekaru?
Wallahi tallahi, ko keke ban kuma ban taɓa taɓa ba keke wallahi.
A ganin ka kai, me ya kai ka ga shiga irin ɗaukar kayan gwamnati, ka tafi da Hilux ka gudu da ita, ka je ka ɓoye a wani? Me ya kai ka? Me yasa mutane da yawa za su yi tunanin me shekarunka da wanda ya daɗe na aiki a gidan gwamnati, me yasa, me ya kai ka ga haka?
Gaskiya ban kyauta ba wallahi, ban kyauta.
Me ya kai ka gaskiya? Me ya kai ka?
Tsautsayi ne, na yi tsautsayi. Allah ya na bi dukin zuciya wanda gashi yanzu ina da na sani.
Me ya kiranka ga sauran mutane irinka wanda suke aiki a wuraren gwamnati irin wannan? Me kiran hankalinka, me ja hankalinka gare su?
Jan hankali na da ma'aikata, a yi taka tsantsan irin wannan abu na san zuciya, mu kiyaye, mu kiyaye, shine kawai zaman lafiyar mutum. Tunda ike ga yanzu abin da ya faru, ni kaina yanzu bani da kwanciyar hankali, iyalina ba su da kwanciyar hankali. Shine abin da nake so mu tsaya mu nutsu.
Allah ya kiyaye. Amma fa ni abin da ke ƙara jan hankalinka, wasu za su ce dole akwai ko wani matsala na rayuwa ko wani, me ya kai ka? Shi nake so na ji.
Dama matsalar rayuwa ai haƙuri muke ranka daɗe. Tunda a lokacin ma da na tafi gida, wallahi tallahi rana na sha yin haka kuma ina haƙuri ina dannewa. Lokacin da na tafi gida sisi ban da shi, sai gurin wani Kabiru na karɓa. Kabiru na karɓi ₦1,000 na tafi Gezawa. Da zan fito wallahi tallahi sai mashin ɗin ɗan unguwanmu na hau.
Allah ya kiyaye.